أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, inda muke gabatar muku da baituka a kowace rana waɗanda suka shafi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ciyar da zukatanmu gaba, domin ƙara wa zuciyoyinmu taraƙi, ko kuma waɗanda suka shafi wato ainihin mu'amalolinmu na rayuwa da yadda mutum zai gyara alaƙa tsakaninsa da Ubangiji. To a yau kamar kullum mun duba abin da muka dubo, mun dubo wasu baituka ne da suka shafi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda muke fatan su zamo mana abin da zukatanmu za su wayi gari da shi yau cikin albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan baituka suna farawa kamar haka. Ya sahibal haudi kam linnasi min amalin fi wirdihi yawma tasqi minhu kulla dhami. Anta alkarimu allazi ammat makarimuhu kullal khalaiqi min urbin wa min ajami. Liwa'uka alhamdi yawma ad-dini tarfa'uhu yumnaka ya sa'ada man talqahu bidda'ami. Ya akhramal khalqi ya askhal ibadi yadan yumnaka fi judiha amna min ad-diyami. Anta ar-rahimu, anta ar-rahimu bi kulli al-mu'minina wa man yan'am bi hubbika yas'ad aliyal qimami. Anta ash-shafi'u lana fi yawmi shiddatina taqumu wahdaka kullu ar-rusuli lam taqumi. Yaqulu kullu nabiyyin min tahayyubihi nafsi fatasjudu lirrahmani min amami. Taqulu anta laha yad'uka khaliquna ishfa tushaffa huna lil khalqi kullihim. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Abinda malam yake faɗa a wannan baituka, abinda yake cewa, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa ya sahibal haudi, ya kai manzo Allah sallallahu alaika wa sallama, wanda Allah ya baka tafkin nan alhaudul mawrud ranar alkiyama. Wannan tafki da manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi dama ya gangaro zuwa wannan tafki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar alkiyama, to in har ya sha ko kurɓa ɗaya daga cikinsa, shikenan shi da ƙishin ruwa kuma iya lokacin da bayi da ƙarshe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai wannan tafki inda Allah yake ce masa alhaudul wal haudul mawrud. To malam yake cewa ya sahibal haudi, ya ma abocin tafki, kam lin nasi min amalin, kai mutane suna da buri iri-iri dangane da wannan tafki naka. Fi wirdihi, wajen su samu su gangaro zuwa wannan tafki naka ya manzo Allah, yawma tasqi minhu kulla zami, a wannan yini da zaka shayar da duk wani mai kishin da in har ya zo gurin ka shayar da shi, shikenan kuma shi da kishi kuma an rabu kenan har abada. Yace antal karimu, dama kuma abin da yasa kowa yake fatan ya zo ya samu domin kai karimi ne ya manzo Allah. Allazi ammat makarimuhu kullal khalaiqi, wanda kyautanka da karamcinka ya game kowa da kowa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace min urbin wa min ajami, da balarabe da wanda ba balarabe ba, kyautarka ta game kowa. Liwa'ukal hamdi yawmaddini tarfa'uhu, tutan nan ta godiya da Allah ya bayar ranar kiyama zaka daga kayanka, Allah ya baka liwa'ul hamdi. Yace tarfa'uhu yumnaka, hannunka zai daga wannan tuta, ya sa'ada man talqahu biddami. Wannan tabbas duk wanda ka haɗu da shi ya manzo Allah a wani ranar alkiyama, Allah ya masa arzikin saduwa da kai, to ya zamo mai rabo. Ya akramal khalqi, ya kai mafificin halitta wajen karamci. Ya askhal ibadi, ya wanda ya fi kowa kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yumnaka fi judiha amna min ad-diyami. Malam ya ce ya manzo Allah, hannunka wajen kyauta amna min ad-diyami, wato tafi addiyamu. In an ce addiyamu jam'i ne na addaimatu a larabci, shine ruwa irin mamako ruwa da yake sauka a nutsuwa ba hayaniya, tari yayi tsawon lokaci yana zuba, to jam'insa. To malam ya ce hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wannan ruwa ɗin wajen kyauta. Yace antar rahimu bi kullil mu'minina, kai ne mai kyau, mai tausayi, mai siffa ta arrahimu, wanda Allah ya baka wannan siffa, bil mu'minina ra'ufur rahim, to kai ne Wato mai tausayi ga dukkanin muminai wanda zaka raba musu kyautan aljanna ranar alƙiyama. Yace wa man yan'am bi hubbika yas'ad aliyal qimami. Yace wanda duk Allah ya masa ni'ima ya samu sonka, to zai hau zuwa mataki mafi girma a duniya. Yace anta shafi'u lana fi yawmi shiddatina. Ya manzo Allah, kai ne mai ceton mu a ranar da tsanani zai zo mana, ranar da ba mu da wanda zai iya yi mana wani abu sai kai. Taqumu wahdaka, kai kaɗai ne zaka tashi. Wa kullur rusuli lam taqumi, dukkanin manzanni ba wanda zai iya tashi a wannan yini sai kai. Yaqulu kullu nabiyyin min tahayyubihi, kowane annabi saboda ɗimuwa a wannan rana zai rinka cewa nafsi, a'a, ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Fatasjudu lirrahmani min amimi, kai kuwa sai kai gaba maza sai kai sujada ga Allah madaukakin sarki. Taqulu anta laha, kana cewa ana laha, ya Allah ni ne za a bawa, ni ne aka yi wa alƙawarin ceton bayi gaba ɗayansu, ni ne za a ba. Ya duka khaliquna, nan fa sai Allah ya kira ka ya ce ya annabi sallallahu alaihi wa sallama ishfa, ka yi ceto ya manzo Allah, ceci wanda kake so, zaɓi wanda duk kake so ka cece su. To shaffa huna, a nan kam za a baka ceto lil khalqi kullihimi, ga dukkanin halittu gaba ɗayansu. Ya Allah, wanda duk yake da kokonto akan ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka haramta masa wannan ceto. Mu da muka yi imani muka san ba mu da wata madogara, ba mu da komai sai ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka tsunduma mu a cikin sa albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.